Banza mutu ne wuri. Lami? Shi ne ka tsaya bakin ƙofar gida ko? Ba za ki shigo ba. Shigo! Ke ga fitsararriya ko? Lalatacciya ko? Ke Lami, da kai yau sai yau. Kai kuma jin kin tada fitina a cikin gidan nan. Mahaifiyarki kishiyoyinta nawa ne? Guda huɗu ne, kuma suna zaune lafiya, ba wani fitina da ke faruwa a gare su. Yaro, ka yi haƙuri. Duk irin abin da ta kuma yi maka, ka zo ka same ni har gida ka gaya mu.
Ba komai ba, insha Allah ba damuwa. Ba komai wallahi.
Allah ya albarka, Allah ya muku albarka. Na gode, Allah ya muku albarka. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Madalla, na gode, shi kenan. Do Allah fa idan ta yi maka abin, kar ka ɓoye. Ka zo ni na baka umarni a matsayina na mahaifinta. Ka zo ka same ni gaya mu. Sai ga irin matakin da zan ɗauka a kanta. Idan kuma kin ƙiji, ba kya ƙi gani ba. Kuma idan ba ki ji ba, wallahi za ki ga irin yadda zan miki fata-fata a cikin gidan nan. In ci miki mutunci, in keta ki, jikinki kuma ya gaya miki. Kin ji na gaya miki ko? Kina ji na ko? Kina kuma saurare na ko? Kin ji abin da na gaya miki. Ka yi haƙuri. Na gode, na gode. Ma Allah, na gode. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Do Allah ku yi haƙuri. Do Allah ku yi haƙuri. Madalla, na gode. Yawwa. Yawwa gida ya ji. Yawwa.
Yanzu ke dan Allah dan Annabi, wannan abin daɗi ne a tare da ke? A ce sai an zo an dinga yi miki faɗa ko an zo an dinga yi miki wani abu. Wannan abin na tare da ke na duniya, wannan abin shi kika zaɓa? Ni mijinki ne, kuma sai kin mun biyayya sannan zaki shiga aljanna. Ba ni zan bi ki in shiga aljanna ba. Aljanna ki tana ƙarƙashin kafata. Idan baki bi ni ba, wallahi duk irin zaman da yake a rayuwa a cikin gidan nan wallahi na shirme ne.
Bello, ai ka rabu da ita. Ka rabu da ita ya isa haka. Amma wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kin ji kunya Lami. Mutumin nan dattijan arziki mai mutunci. Kin ji kin tashe shi a tsakar rana ya zo. Yana miki bala'i da faɗa. Ƙarshe ma yasa a ce a sake ki. Kin kyauta kenan?
Ba ku ni dai yanzu abin da nake son da ke. Daman ba a kanki za ta zauna ba. Kuma ɗaki ba a ɗakin ki za ta zauna ba. Ɗakin ki daban, nata daban. Ni dai yanzu za mu shiga daga ciki. Ki je ki samu kwano ki kama ruwa.
Kai, Allah kyauta. In mutum yana rayu babu abin da ba zai gani ba. Ikon Allah. Ai ban san yana kana son ta ba. Da kana son ta ai da baka kawo ta ɗakin tumakai ba, ɗakin da nake zuba awakai na. Wai shine ɗakin amarya. Ita kuma ta zo tana wani zuba. Da kin yi wannan zuban ai da baki bari mijinki ya sake kin zo kin auri mijin wata.
Saude! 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 Saude!
Bismillah. Usman, me ka zai a nan? Me ya kawo ka?
So da ƙauna ne kawo ni.
Kai mahaukacin ina ne?
Wallahi in je akan ki ne, sama nake cizo ne.
Wallahi ko ƙasa kake cizo na rantse da Allah ka sani ni yanzu ba ta aure ce. Ina cikin gidan mijina, me ya kawo ka a nan Usman? Me ka zai fi sabilillahi?
So da ki mun rai, taimaka mu.
In taimaka maka ba da me? To wallahi tallahi ko mun haukanka ko mun rashin hankalinka na rantse da Allah wannan mutumin da yake cikin gidan nan wallahi ya fi ka hauka.
Dan Allah Saude, kake mun haka, dan Allah.
Ka bar gidan nan Usman. Ni yanzu mata aure ce, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni, ka tafi ka bar ni dan Allah dan Annabi. Ka rufa min asiri Usman.
Haba Saude.
To billahi la ilaha illa hu Usman, in baka bar ƙofar gidan nan ba na rantsa da Allah zan maka ihun barawo.
Kai ba ma ihun ɓarawo ba, wallahi zan ce kwarto ne. Ba za ka bari ba ko? Shike.
Saude!
Zamani.
Saude!
Wasu ma kwartaye suke kawowa gida. Da bana gidan nan, da wannan kwartan da ya zo, sikif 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 zai shiga ɗaki. To Allah ya sa ina tsakar gida, shine Allah ya toni asirinku bai shigo ba. Wai ake tsatsayar mishi, kar ka shigo, wallahi mun rabu, ƙaryar banza. Ca! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin inda aka yi maza biyu ba, sai a gidan nan. Miji ya sake ka, ya biyo ka kuma gidan aurenka. Wato da bana nan, da sai dai ya shiga duk abin da za ku aikata ku aikata. To Allah ya sa ina nan, idona ya gane mun, ba kuma wata ƙarya da za a zo a yi mana.
Kin gama? Kin gaba? Lami, ashe wani abun alkhairi ne na aikata a can gidan, shi yasa har ya biyo ni har nan gidan. Da abun sharri na aikata a can gidan, da wallahi tsohon mijina ba zai biyo ni har gidan sabon mijina da na aura ba. Ƙarya kike yi. Ke da saboda bala'inki da masifanki. Mijinki da sassafe ya fita ko karya bai yi ba. Allah ya wadare mai hali irin naki. Aikin banza.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Cap ija. Yau ni na ga bariki. To mu kuma wani irin bariki ne ba mu gan shi ba. Banda duniyanci ya je ya kwaso mana 'yan duniya ya kawo mana gida. Tsohon mijinta ya biyo ta, wato da abin da ake mar kenan, wani yana zuwa yana shiga ɗakinta, shine shi ma bari ya zo ya shiga. To Allah ya tona asirinku, ni na gan ku. Wani irin bariki ne ba mu sani ba. Mu mutum ko da ƙafa ya magana, wallahi tallahi muna gane me yake nufi. Ballantana har idan mu ya gane mana. Aikin banza aikin wofi. Mu za a ma wani ƙaramin iskanci, tsohon mijinka ya dinga biyo ka gidan mijinka, saboda shi a can an saba kawo mishi. To wallahi Allah ya tona asirinku.
Malama Hafsatu.
Na'am Usman.
Dama abin da yasa nake son ganin ki, gaskiya na yi tunani sosai kuma na canja halayya ta fiye da duk yadda mutum yake tunani. So ni abin da nake so, inda za ki amince da kin bani izini na nemi aurenki.
Usman kenan. Wai wannan magana da gaske kake ko kuwa da ganga?
Wallahi da gaske nake. Kuma in har kika aure ni, duk farin cikin da Saude ta faranta mu, duk abin da Saude ta min na farin ciki, zan mayan miki da shi. Duk yadda zan faranta miki rai cikin hukuncin Ubangiji, in ga ban kauce hanya ba zan yi.
To ka in tunda haka ne ko na ji daɗin wannan maganar taka. In ya so sai ka je ka nemi babana, sai ku zauna sai ku yi magana. Shike da ko?
Kin ga yanzu karkarar nan ba wanda zai ƙara min wani kallo.
Gaskiya ne, in ya so ni kuma insha Allahu biyayya da ladabi da irin wanda Saude ta yi maka, kai har ma wanda bata yi maka ne insha Allahu zan maka shi. Na gode sai an jima.
Allah saka da alkhairi.
Lami.
Sunan da aka raɗa min kenan a gidanmu. Lami.
Ai shi yasa ya dace da ke kuwa na gani. Lami, ina kallon ki kin ɗauki ruwa kin watsa min ban yi magana ba. Kin zo kina habaici kina gaya min magana ban miki magana ba ban tanka miki ba. Sannan kin ɗauko tsintsiya kin zo kina watsa min ƙasa. Lami, me kike so ki zama ne? Ke da kin san ni a da kowa bani ba zan da ku ba, ke ma kin san ke da ke saki daka ni ba Lami.
Wallahi tallahi mutuncin mijina nake gani. Na rantsa da Allah in ba mutuncin Bello ba wallahi zan yi ragarage da ke a cikin gidan.
Ah. A'a.
Ke kin sani.
To.
Wallahi Lami ki fita daga idona. Zaman aure kike, ina zaman aure. Kar ki shige min ido Lami, ya isa iskancin nan da kike yi.
Haƙƙo.
Okay. Na gaya miki, an gaya miki.
Ke kina gani na kin san babu tsoro a tare da ni.
In ba tsoro ki sa duka na ce. In ba tsoro na ce ki sa duka.
In na ce zan dake ki, sai dai a kai ki asibiti.
Ke, ke,
Wallahi ƙarya kike.
a kai.
Sanda zuwa. Ikon Allah. Wai za ta mun duka, za ta mun raga-raga. Yanzu ke aka ce miki tsakaninki da Allah za ki iya duka na zan da ku?
Bello dan Allah dan Annabi ka banni matan nan mata dukan mata darasi wallahi. Gobe ta kalli wata mace ba za ta tsaga mata hannu ba.
Kinga, tunda zan iya, tunda zan iya gaya miki magana ke ki
Wallahi zan sama wa likita aikin yi.
Idan kin fasa.
ji, ya isa.
Tausayinta nake ji.
Tunda ke zan iya gaya miki magana ki ji, zaman aure kike a gidan nan, dan Allah ki yi haƙuri.
Na ji.
Tunda ita ba za ta ji ba, dan Allah shiga ciki.
Ina nan ba damuwa.
Yawwa, da Allah ki bo ki shiru.
To, na ji.
Ba zan ji ba. Ba zan ji ba. Ai kai ka riga ka zama munafikin mata.
Eh,
Ka je can, ai tunda ita ba za ta ji ba.
ba komai. Abin da nake son da ke, lamarin naki ya kai ƙarshe. Tunda ke ba za a iya gaya miki magana ki ji a rayuwarki ta duniya ba, menene amfanin shi?
Bello. Bello. Baka isa ka gaya min magana in ji ba. Ba zan taɓa jin maganan ka ba saboda kai ba mutumin arziki ba ne. Ai duk ma mutumin da zai yi magana ya zo ya canza, ai ba mutumin arziki ba ne.
Gaskiya ne.
Ta ya zan bi ka? Baka faɗa ka cika.
Dole miki uzuri ai.
Eh, dole ka mun uzuri.
Eh, saboda na farko na ce miki ki zo a koya miki abu kinki, na ce mu je a kai ki makaranta kinki, kin zauna kin ga jahilci kenan. Shi yasa duk abin da kike a rayuwarki a duniya a ce mijinki yana faɗan magana kina faɗa. Wannan abin na rayuwarki ta duniya ke kina ganin kamar akan daidai kike ko?
Ka ce jahilai ni da kai.
Mm.
Kai makarantar kake zuwa? Sai ka gaya min wace makarantar allo ka taɓa zuwa a ƙauyen nan.
Mm. Mm.
Ba abin da kake tun kafin ka aure ni.
Mm.
Abin da ya sa ma fa aka ce karin aure ka kenan.
Mm.
Ba abin da ka iya banda bacci a gindin bishiya.
Mm.
Sai dai a jejeji a sha kanya.
Ai ko bana zuwa makaranta.
Me ka sani?
Tunda na aure ki nace ni mu je in kai ki, saboda ai addini ya yadda in ba za ka koya mata ba to ka kai ta a koya mata. Ke duka kinki saboda rayuwarki zaman ki haka da karkaran nan da baki suke zuwa miki suna miki huɗu ba ita ce daidai da ke. To kar ki manta lamarin naki tunda na ga ya kai ga haka, kina faɗa min magana ko ki ce za ki faɗa iyayena magana.
An gaya maka. Na ce an gaya maka, ni fa ka ganni barin gaya maka, babu wani ɗan iska ko wani shege da zai ɗaga zan ɗaga mishi kafa a gidan nan. Ai ba tsoron ka nake ji ba.
Wannan gidan na waye?
Gidan ka ne, gashi nan.
To abin da nake son da ke, duk abin da zaki dai a rayuwarki a duniya umarni ake baki ko? To dan Allah dan Annabi lamarin naki ya ishe ni. Ki yi haƙuri, duk abin da kika sani naki dan Allah ki ɗebe shi, na sake kiki tafiya ki.
Hey, ai! Ta fi nono fari, to don ka sake ni wata uwar ce?
Ya.
Ai mijin arziki shine yake saki a damu. Me a gidan?
Eh, gaskiya ne, ba komai ba ne. Ai inda mutum yana son ya tafi ba delayin zaki ba yanzu, ai aje tsintsiyar zaki sai ki sauri ki fita.
Tunda tsintsiyar ka siyo ta ai sai ka karɓa.
Eh, sai ki haɗa daman kayan ki dai a ɗan kwali aka kawo su ko? To ki shiga cikin ɗaki ki ɗauko kayan ki sai ki kama hanya.
To gara ni na ce maka gara ni na zo da kaya a ɗan kwali, wasu haka suka zo daga su sai silifas ɗin kafa su, ba abin da suka zo da shi.
Eh, yawwa. Sai kuma shiga ciki ɗauko.
To gara ni na zo da ɗan kwali.
Sai kuma biyayya. Sai biyayya. Kin san su Allah ya ba su biyayya, ki yi haƙuri. Kin san ita rayuwa.
Amma Bello ai bai kamata kai saki ba.
Rayuwa haka take. Duk mutumin da ba zai ji magana.
Haƙuri ake yi.
Ban ga abin ɗauka a gidan ba.
Eh to, sai tafiya kenan ko?
Ban ga abin ɗauka ba. Na bar maka kayan naka ba wannan matarka da bata zo da komai ɗin ba.
To, eh, ba komai, je ki. Gida dai nawa ne, je ki. Yawwa. In ma ba za ki ɗauka ba ni zan biyo ki da shi, saboda kayan ta dai ba zan iya baki ba. Sai ta kwana biyu ba ta yi wanka ba.
To ai
To dole in tattara kayan ma na ƙona su, wallahi ƙona su zan yi.
haƙuri ba haka ba ne ba, ka san mace bai kamata kai saki ba Bello, haƙuri ake yi ba.
Ki yi haƙuri. Mutumin da yake da biyayya yake bin umarnin mijinsa, da ta san cewa yanayin yadda mijinta na faɗan magana tana mayan mar, da ta san menene azabar da Allah zai mata, wallahi da bata yi ba.
Amma
Ai yanzu mijinki na tsohon mijinki rabuwa kuka yi, nadama idan ga yana binki yana ihu a rayuwa, inda zalunta ki ko zalunta sa kika yi wallahi ba zai haka ba. To amma ki batta, duniya za ta karanta mata darasi. Mu je, kar ki damu.
kai haƙuri, bari a je a kawo maka abu.
Bashi ɗakin ma da kika gan shi toshe shi zan yi. Mu je.
Mai martaba. Rana babu zuwa lahira, sanan babu zaman duniya. Ya mai gida kace, zarba idanu kaki.
Mallam, mallam. Mallam, mallam.
Baka da yamma.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya fama?
Wallahi alhamdulillah.
Mallam, na ji daɗin ganin ka.
Eh.
Abokinka ya aure mun mata.
Eh?
Abokinka ya aure mun mata.
Oh, Bello.
Eh.
Allah sarki.
Amma na fuskanci ba laifinsa ba ne, laifina ne.
Eh. Gaskiya.
Saboda haka ni shawarar da zan baka, mallam.
Eh.
Duk ran da Allah ya sa kai aure, ka riƙe matarka hannu bibbiyu.
Eh. Ah, sosai ma.
Hannu bibbiyu.
Wannan haka yake.
Bibbiyu.
Wannan haka yake. Ai wannan mata taka. Kai, tsotsai wannan kaddara. Ka san kaddara ta rayuwa. Wallahi in ta fito unguwa na ganta, duk da dai matarka ce. Ka ji yadda yake. Kai dai kawai ai addu'a. Sai addu'a.
To, mallam, bari bar wannan zancen.
Wallahi. Wallahi.
Kawai a sa na addu'a.
A za a yi addu'a insha Allah.
A taya ni da addu'a.
Ita ma din waccan din da ita matar tasa da ta ki zama auren, ganin matar taka ta shiga ciki, yanzu tana nan tana ta garari ai. Tana nan tana ta garari.
Shaida kaga mutu ne kirki ce ke.
Mutuniyar kirki ce. Ai matarka ta gari ce. Ai duk ƙauyen nan an yi tufaki ba mai kyanta. Ka duba ka ga mai gari har kusan asiri aka har kusan akutar da kai akai a garin nan fa a kanta saboda kyanta.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har kusan haukatar da kai akai a garin nan.
Mallam, bari. Ka daina tunatar da ni, mallam. Ka daina tunatar da ni.
Har kusan haukatar da kai akai.
Kawai ka bari, a sa na kawai ka sa na addu'a.
A za a sa ka addu'a.
Kawai ka bari, kawai ka bari.
Za a sa ka addu'a.
Na baka lafiya.
Ba matsala.
Na gode, mallam.
Ai rayuwa ke. Yarinya da na ganta wallahi inda ka san.
Hafsa, kin san abin da yake ɗaga min hankali a ƙauyen nan? Tun ranar da na sa ƙafata na bar gidan Bello, babu wanda ya ce min cikanki. Ban taɓa tsammanin zan kai uwar haka ban samu mijin aure ba. Ni da da farko ina gadaran ina da kyau, a tunanina idan Bello ya sake ni ina fitowa zan samu miji, amma kin ga har na gama iddata babu wanda ya fito ya ce yana so na. Wannan abin ya tayar min da hankali wallahi.
Gaskiya. To, Lami, wannan abin abin dubawa ne. Anya kuwa? To amma Lami, baki shawara mana. Me zai hana ki je ki nemi wannan kawun nashi?
Kawu fa kika ce? Kai, ni na isa in tunkari kawu da zancen maganar Bello ya mai da ni gidansa? Hafsa, ba ƙaramin cin mutunci na mawa kawu ba, na ci masa mutunci akan zancen auren nan.
Turƙa shi. To shi Bellon fa, ki je ki same shi.
Bello bana tunanin zai mai da ni.
Anya? Kin san fa Bello har yanzu yana son ki. Ki je dai ki gwada ki gani.
Kai, gaskiya ni kan ina cikin tsaka mai wuya.
Kin san abu? Sa'a ne. Ki jarraba. Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabe, amma abin
Sokon bai san matar da ya kamata ya riƙe ba. Inna alhamdulillah. Kai, madalla madalla.
Ai zan haƙura da ita. Yau gashi kin je gidan, kin ji babu daɗi. Kuma kin ga dawowa ki gidan mijin naki shine yafi miki ala, shine yanzu kika tattaro kuma ki dawo ki ban haƙuri. To na ji daɗi da kika bani haƙuri. Kuma daman na san cewa sai wanda Allah yake so ma shine yake laifi ya gane laifi ya zo ya roƙi afuwa. Ni kin min laifi kuma na ji zafi kuma kin min abubuwa, amma ba zan zauna ina ta gaya miki magana ko waye waye. Ni namiji ne. Duk inda namiji yake a duniya, in aure dubu za a duniya zaki ji an ce ka yi haƙuri. To ni na yafe miki akan mu'amala ta da ni da ki na abin da kika yi min. Amma maganar dawowa ki cikin gidana ki ci gaba da zama, Lami ki yi haƙuri, ba zan iya dawo da ke cikin gidana ba wallahi.
Dan Allah mai gida. Tunda ta ba da haƙuri, kai haƙuri mana ka dawo da ita gidanta.
Ga 'yar uwata ma ta sa baki.
Ta tuba ai, ta san kuskuren da ta yi. Ka yi haƙuri. Kuma ai kai ka san ɗan adam kowane lokaci na cikin laifi.
Abin da nake son da ke, dan Allah, duk abin da kika yi min ni dai na haƙura. Amma maganar ki dawo cikin ɗakin ki, wallahi ba zan iya yi ba. Ki yi haƙuri kawai, Ubangiji Allah ya haɗa ki da daidai da ki. Tunda wannan ita daidai da ni ce, to ke ma Allah ya haɗa ki da daidai da ki. Kin ga, da Allah kake yin magana. Babu ruwanki a cikin lamarin nan, da Allah. Ki yi haƙuri Lami, ki je.
Ba komai, zan masa magana insha Allah. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Bello, Allah huci zuciyarka.
To shikenan, ba damuwa, je ki.
Babban gida. Wuri ake yi ko? Matar ka ce fa.
Abin da nake son da ke, in dai zan gaya miki magana ki ji, da Allah kake kare min wannan magana.
Insha Allah.
Maganar Lami ta dawo gida mu ci gaba da zama da ita a matsayin aure ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni na san duk daren daɗewa wannan abin sai ya faru. Kuma daman abin da mata ba sa ganewa, yanzu kin ga babu irin rashin mutunci da abubuwan da bata yi ba. To wannan nadamar ba ta yi komai ba. Na rantse da Allah nan gaba sai ta yi abin da ya fi haka. Na san fa gidansu, na san me yake faruwa. Da ta ɗauko irin halin mahaifinta, wallahi in ba za ta ce ba. A nan gidan fa zan kawo mata abinci in ce dafa wannan, ta dinga abin sai abin da ta niyya fa take ci. To yanzu kin ga ta taho. To afuwa dai na mata kuma na yafe mata. Amma zama ga ana zaman aure ni da ita. Haba, ai salamu alaikum.
Ka yi haƙuri.
Mu je kawai, kake damu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu kawu.
A'a. Lami?
Na'am. Na zo neman gafararka ne bisa kuskuren da na aikata a baya.
To.
Don Allah ina so ka gafarta mu. Ka yi haƙuri. Na san na aikata ba daidai ba.
To. Ai dama haka ake so mutum idan ya yi kuskure ya san ya yi kuskure. Kuma ki sani, ni mutum ne ba mai riƙo ba. A saboda haka duk sanda ko ba ke ba ma wani ya zo ya yi laifi ya zo daga baya ne afuwa, to insha Allahu zai same ni, ni mai afuwan ne. Don haka Allah yake so, haka annabin Allah yake so sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da nake so da ke, in aka ce mutum ya ɗare ka koda da kwana ɗaya ne, to abin da yake akwai girma, kada ka yadda ka watsa ma ƙasa a ido. Yauwa, kar ki kuskure irin wannan ta ƙara faruwa da ke, kin ji ko?
Kuma ina so don Allah kawu ka taimaka ka sa Bello ya maida ni ɗakina.
Wannan abu ne mai sauƙi, amma abin da nake so da ke, ki je ki same shi.
Na je na same shi amma ya ƙi amincewa da dukkan batun da na je masa, shine na ce bari in zo gurinka, na san yana jin maganarka. Za ka iya sa shi ya maida ni.
A'a, ai ba sai an yi haka ba.
A'a, ni ko yanzu ma da mu je tare da kai.
Ai Bello, ni ne Bello. Kuma ke da kike ganin ki haka, ai ya ce a gare ni. Saboda haka Bello tun da ya zama nawa ne, in na gindaya masa kara, na san Bello ba zai iya ƙetarewa ba. Saboda haka ba yadda za a yi in ce da Bello ya komar da ke ɗakin ki, ya ce mun ba zai komar da ke ba. Ba zai taɓa yin haka ba. Ai ba da zai. Don haka tashi ki tafi gida. Ki je gida, zai zo. Allah ba mu alheri.